آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أنت أمرتنا بدعائك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka wannan haɗuwa da mun kai ta taye ɗan uwanmu murna mukamin da Allah subhanahu wataala ya kaddare shi ya samu, wanda mai girma gwamna ya ga cancantarsa ya ba shi wannan mukami. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tama shi riko. Ya Allah, ya sanya wannan mukami da ya samu ya amfanar da shi, ya amfanar da al'umma jihar Zamfara. Ya Allah, muna roƙonka wannan haɗuwa ta mu Allah ya sanya mata albarka. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka sanya wannan haɗuwa mu watse lafiya. Alkhairai da a cikin wannan haɗuwa Allah ya sada mu da shiya. Muna ƙara godiya ga wannan haɗuwa da mai girma gwamna ya ba wannan ɗan uwanmu wannan matsayi domin taimaka ma al'umma jihar Zamfara game da abin da ya shafi matsala ta ilimi. To Allah, muna roƙonka Allah ya sanya a ci ƙara da an kai. Muna addu'a kuma mai girma gwamna Allah ya tama shi riko, Allah ya tama shi riko. Abin da yake nufi na ci gaban al'umma jihar Zamfara Allah ya tabbatar da shi ya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana aminci da zaman lafiya a jihar Zamfara. Allah ya kawo mana aminci da zaman lafiya a jihar Zamfara. Allah ya kawo mana aminci a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka wannan gari namu na Gusau da wannan masarauta, muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya sanya alkhairi a ciki. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan daidai. Ya Allah, ka raya mu rayuwa ta sunna. Wannan haɗuwa da mun kai ta taya wannan dan uwa murna, ya Allah, muna roƙonka wannan murna Allah ya tabbatar da ita a cikin zukatanmu. Ya Allah, muna roƙonka wannan shugaba da an ka ba wannan nauyi, ya Allah, ka tama shi riko. Ya Allah, kada ka ƙyale shi da dubararsa. Ya Allah, ka bashi mashawarta na ƙwarai. Ya Allah, ka taimake shi da taimakonka. Ya Allah, ka riƙa hannayensa duk inda ya shiga. Ya Allah, ka kare shi daga talalabiya. Ya Allah, ka kare shi daga dariyar makiya. Muna masa addu'a, muna mai fatan alkhairi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin ya rabbil alamin. A addu'a buɗe wannan walima kenan wadda Malam Idris Harun Waliya ta gabatar. Muna godiya da wannan addu'a da Malam Idris ya muna. Abu na gaba shine jawabin maraba da baki wanda mai masaukin bakinmu kuma shugaban makarantar Kalim, Dr.
Assalamu alaikum.
Muhammad Bawa Gumi zai gabatar.
Assalamu alaikum.
Dr. Muhammad Bawa Gumi zai gabatar da.
Muna godiya ga dukkan al'umma da suka halartu zuwa wannan taro domin taya mu murna da kuma yi masa fatan alheri. Wannan mukami da Allah ya basa ya zama masa alheri ga rayuwarsa, ga addininsa, da shi da iyalansa, da kuma wannan jiha tamu gaba ɗaya da al'ummar su gaba ɗaya. Muna masa fata insha Allahu. Mun ɗauki alkawari guda uku mu a matsayin abokanansa. Mafi yawan masu mukamin gwamnati idan suka samu mukami suna samun jarabawa. Mafi yawan jarabawa yakan zo daga iyalansa ne da kuma abokan arziki na ɗora masu nauyin da ya saba ma doka wadda za su saba ma doka da shi. To mu a matsayinmu na abokai mun yi alkawari insha Allah duk wani abu da zai ci mutuncinsa ko kuma ya kawo masa cikas ga yanayin tafiyar da aikinsa, insha Allah ba za mu nema a wajensa ba. Sannan kuma muna masa fatan alheri saboda wannan mukami amana ce guda huɗu. Na ɗaya, amana ce tsakanin shi da Ubangiji mahaliccinsa, wanda cikin ikonsa da ganin damansa.
Sa ya ɗauka ya bashi wannan mukami ba dan ya fi kowa ba, ba dan ya fi kowa ilimi ba, ba dan ya fi kowa sani ba, ba dan ya fi kowa shekaru ba, amma Allah, mutane masu yawa suna son wannan mukami, Allah ya zaɓe ka ya baka. To ka sani cewa wannan mukami akwai amana tsakaninka da Ubangiji da ya baka wannan mukami. Kana ka tsara gaskiya, ka yi aiki da gaskiya, insha Allah muna maka fatan alheri, wannan za ka iya tsare shi. Na biyu, akwai amana tsakaninka da kai da iyalanka na kare mutuncin su. Ka tabbatar da cewa duk wani abu da zai kawo matsala a wajen su, da kai da iyalanka ka kare shi. Akwai amana tsakaninka da shi shugaban wannan jiha, mai girma gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal, da ya baka wannan mukami, ya gari ya ga cancanta ka ya baka, to ya kamata ka tsare masa amana. Ya baka shi ne domin ka wakilce sa wajen tafiyar da wannan hukuma mai albarka. Ubangiji Allah ya taya ka riko, ya sa ka iya ɗaukar wannan nauyi. Sannan kuma akwai tsakaninka ta amana wadda take babba tsakaninka da al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya. Muna maka fatan alheri, wannan amana Allah ya taya ka sauke shi. Insha Allah za ka same mu masu haƙuri, masu baka shawara ta inda ya kamata, mai inganci, wanda zai taimaka wajen gudanar da wannan mulki naka. Kuma muna neman addu'a ga dukkan al'ummar jihar Zamfara da mutanen da suke halarci wannan taro su taya mu da addu'a. Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi ikon sauke wannan nauyi da Allah ya ɗore masa. Da wannan muke ma kowa fatan alheri, duk wasu bukatu namu na alheri Allah ya cika mana su, abubuwan da suka fi ƙarfin mu Allah ka iya mana, Allah ka taimake mu. Da wannan muke godiya ga dukkan wanda suka halarci wannan taro. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna tawassuli da salatin da muka yi ga annabinka mafi daraja. Allah, muna fadanci da wannan salati da muka yi ga annabi mafi daraja. Allah, wannan bawan Allah da ka ɗora ma wannan nauyi, Allah ka yi mashi jagoranci, Allah ka shige mashi gaba, Allah kar ka bar shi da dubarar shi, Allah ka haɗa shi da mashawarta nagari wayanda za su taimake shi wajen gudanar da wannan jagoranci ta hanyar da zai zamo ci gaba ga al'ummar wannan jiha da ƙasa baki ɗaya. Allah, muna fadanci da wannan salati da muka yi ga annabi. Wannan gwamnati da ta yi wannan tunani na jawo wannan bawan Allah ta damƙa mashi wannan matsayi, Allah ka yi mata jagoranci. Allah, jagororin wannan gwamnati, Allah ka riƙa musu wannan tafiya. Allah, yadda al'ummar jihar Zamfara suke da manufa da kyakkyawan tunani ga wannan tafiya, Allah ka gwada ma al'ummar Zamfara farin ciki bisa ga wannan tafiya ta wannan gwamnati. Allah, yadda gwamnatin nan ta fara da alkhairanta, Allah Ubangiji ka sa ƙarshenta alkhairin ya fi farkonta yawa. Allah ka jawo alkhairai wannan jiha sanadin wannan gwamnati. Allah, duk abin da jihar nan muke tsoro na tashin hankali, Allah bai buwaye ka ba, Allah ka gushan mana da shi mu samu kwanciyar hankali. Allah ka sa wannan gwamnati ta zamo sanadin samun kwanciyar hankali da zama lafiya a wannan jiha baki ɗaya. Allah ka sa wannan tafiya ta zamo dalilin zama lafiyar wannan jiha da kwanciyar hankalin wannan jiha. Allah, arzikin da ke ga wannan jiha da yadda ake amfana da shi a inda aka hito, Allah ka dawo mana da shi. Allah ka azurta 'yan kasuwanmu da arziki mai albarka, ma'aikatanmu Allah ka azurta su da arziki mai albarka.
Allah, manomanmu, Allah ka azurta su da arziki mai albarka. Allah, 'yan kasuwanmu, Allah ka azurta su da arziki mai albarka. Bisirri amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Ubangiji ta'ala, muna roƙonka duk abin da malum suka roƙa, Ubangiji ta'ala karɓa muna. Ubangiji ta'ala, abin da muka nema na alkhairi, Ubangiji ta'ala ka ba mu shi, ka kare mu daga sharri da fitina da musiba ta zamani ta lokacin da muke ciki. Ya Ubangiji ta'ala, wannan mukami da aka ba wannan bawa naka, kai ne ka bashi wannan mukami. Ubangiji ta'ala ka bashi kariya, ka kare shi daga ƙone irin sharri da a ciki da fitina da duk musibin da a ciki. Ya Ubangiji ta'ala, dukkanin alkhairin da a ciki ka bashi shi, ka bashi ikon yin abun da za alfahari da shi. Ya Ubangiji ta'ala, ka taimake shi. Ya Ubangiji ta'ala, kar ka bashi da dubarar shi. Ya Ubangiji ta'ala, muna ka yi gafara da rahama ga magabatanmu, ka gafarta mu iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu da sauran yan addininmu. Da'aunaka rabbana, da'aunaka rabbana, anta a'lam bi muradina wa muradil muridina, faghfir lana warhamna warfa'na وقد جميع حوائجنا بحق بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله، فقل حسبي الله، فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت هو رب العرش العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin ya rabbil alamin. Addu'a kenan wadda Malam Yusuf Muhammad Imam ya gabatar. Mai addu'a na gaba shine Dr. Bello Jambako. Mai addu'a na gaba shine
إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم غيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. اللهم رحمتك نرجو، اللهم رحمتك نرجو، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. أصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد، نسألك بإذنك الذي لا يرام وملكك الذي لا يضام وبنورك الذي ملأ أركان عرشك أن تكفينا شر كل ذي شر. يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك أن تجعل ما نشاء موافقا لما تشاء كي لا يصير ما نشاء مخالفا لما تشاء وما نحن حتى نشاء. لو جاهد العبد وشاء ما كان إلا ما تشاء. فالطف اللهم فيما تشاء، فالطف اللهم فيما تشاء، فالطف اللهم فيما تشاء، وما تشاءون إلا يشاء الله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Abu na ƙarshe nan ne, muna neman addu'a ku ɗaiɗaiku a cikin gidajen ku cikin dare, a abin nan ko da sati guda ne, don Allah kullum in ka tashi cikin dare sallah ko wata ibada ka saka ciyama addu'a, subhanahu wa ta'ala ba shi nasara. Ba mu yi taron nan mu wace ba shikenan an ci walima, a'a, wannan roƙo ne muka yi, ko muna son kowa muna alƙawarin zai muna wannan addu'a da sati guda. Subhanahu wa ta'ala, wannan ciyaman da Allah ta'ala ya bamu, Allah ya ba shi nasara.
Abubuwan da ke fata na alkhairi Allah tabbatas, matsaloli da sharri da makirci Allah kare mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وصلى الله على نبي الكريم، أما بعد، yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kalima awwal ita ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan walima don mu taya ɗan uwanmu murna kuma mu yi addu'a mukamin da ya samu, Allah maɗaukin sarki ya mashi jagora kuma ya ba shi ikon yi lafiya a ƙare lafiya. Wanda ya fara jawabi na farko shine shugaban taro, Dr. Ba Gumi. Ina ganin kalmomin da ya faɗa sai dai a dawo ciki a yi tarjama. Abin da ya faɗa da za a yi amfani da shi shine in Allah ya so ya wadaci shi wanda an ka ba mukami, kuma ya wadaci duk wanda a wannan shine kalimar cewa amana ce an ka ba shi. Amana tana da faɗi, tana da girma, tana da nauyi. Allah maɗaukin sarki ya ba Profeso dama da sauƙin riƙon wannan amanar da aka ba shi don ta amfani jihar Zamfara gaba ɗaya. To, mukamin da aka bashi mukami ne wanda yanzu na wannan wuri, to abin da zan ce Allah ne ya sauka. Na farko, kowane muna ya sanin yadda ilimin firamare ya taɓarɓare. Abubuwa ga sunan, amma alhamdulillah, Allah maɗaukin sarki ya kawo mana shugaba mai hangen nesa wanda kuma ƙuduri ne na ya farfado da ilimi, kuma an yi ya gani tunda ya biya kuɗaɗen NECO da kuma WAEC. Alhamdulillahi, har mutanenmu yanzu ko kuma yaranmu bana za su zauna jaraba NECO da WAEC. To, halin da ake ciki na ilimi ya taɓarɓare, sanin kowa ne, kuma babu abin da za mu Allah godiya ille za kula wannan dattijo, wannan haziki, wannan malamin makaranta don a farfado wannan ilimi ta hannun shi. Allah maɗaukin sarki ya ba shi iko, ya ba shi ƙarfin gwiwa, ya ba shi kuma zimmat aiwatar da wannan aikin da aka ba shi. Abu na farko da zan ba shi shawara ita ce shine ya saurari shawara, ya ba da shawara, kuma an ba shawara ya doka. Harkar ilimi faɗi gare ta kuma nauyi gare ta. Da can malamin makaranta ne, yanzu kuma karatu zai yi saboda nauyin da aga mai na farfado da ilimi. Saboda ina fatar ya zauna ya yi natsu, ya sake koma makaranta. Shi ilimi ba a ƙara biɗa ta sai ran da rayuwa ta ƙare. Kuma a sanin da ni mai, mutum ne wanda yake koyaushe na cikin karatu, kuma yana da Allah ya bashi fahimta. Zaman da muka yi da shi kwamitoci daban-daban, mutum ne wanda ke ɗorewa ya aiki tun da safe, dare ya yi a koma azawa. To kaga yanzu an kawo shi inda duk himmomin da agarai da fasahar da agarai ana son ya aza ta nan don a ceto wannan jiha tamu. Allah maɗaukin sarki ya ba shi iko a yi nasara ga wannan aikin da aka aza mashi. Jama'a, ba wannan kaɗai za mu yi ba, Dole sai mun taya shi addu'a, ba wai sati guda ba, har iyakacin rayuwarmu, cewa aikin gada aka azamai aiki ne mai nauyi, kuma muna ganin Allah ya so zai ba da tashi gudunmawa ta farfado da ilimi a jihar Zamfara. Da wannan nake roƙon mutane a ci gaba da addu'a, da Annabi ya ce addu'a saiful mu'min, addu'a ba ta karewa har ran da rayuwa ta kare. Allah maɗaukin sarki ya ba mu nasara, ya ba shi nasara. Allah maɗaukin sarki ya ba shi ƙarfin gwiwa samun iya aiwatar da ayyukan da aka bai shi. Da wannan zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa
Shi da gare shi duk abin da zai zama alkhairi, ya Allah, Allah ka riƙa hannu ne zuwa gare shi. Allah ka bashi masu shawara na gari. Allah ka ba su masu shawara na gari. Allah, dukkaninmu da muka taru wannan waje, kowannenmu yana da buƙata ta alkhairi. Allah ka san su, Allah ka biya su baki ɗaya. Allah, yadda muka taru wannan waje, Allah ka tara mu a gidan aljanna. Allah, duk wani abu da muke tsoro, Allah kuren ya mana shiya. Allah kuren ya mana shiya. Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka tsare mutuncin mu, Allah ka raba mu da ya zamu yi, Allah ka ciyar da mu halal, Allah ka sura da'iman, Allah ka ba mu aminci, Allah ka ba mu aminci, Allah ka ba mu natsuwa, Allah ka ba mu zaman lahiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin ya rabbal alamin.